Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin cigaban littafin nan na Mabaruka. Amma kafin mu ci gaba, masu sauraro, muna ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawa, sannan ku yi mana comment da sharing ga masoya abokan arziki. Mabaruka kashi na 15. Subhanallahi, waye ba lafiya? Ta jefa Mabaruka tambaya don sai da ta lura da Abba ba. Da hannu ta nuna mishi Abba wanda ya rasa inda zai dosa kuma ya ƙi bawa nurses ita. Da hanzari ya anshe ta ya nufi wani ɗaki yana cewa, "Nurses, cikin ku wata ta kira min Dr. Maryam ta same ni a ciki." Ke wata iriyar gabuwa ce, Hajiya Hanna? Shin ina tunaninki ya tafi ne da kika aikata wannan abin kunya wanda yake barazana da samun damar ki? Kin manta abin da Boka Kogon Kuku ya ce miki kenan? Ban manta ba. Ɓacin rai ne ya haifar min da komi. Kin dai fi kowa sanin na tsanar da na yi wa ahalin Salimat. Haka ne, amma wannan gajen haƙurin naki ya ko ja miki asarar rayuwa, tunda kin fi kowa sanin wannan abin da kika aikata barazanar rauraruwar igiyar aurenki yake yi. Wanda shi ɗin alfarma ce na yi wa mutane ba da dama kama cikin lamuranmu. Dafe kai ta yi cike da nadama, yanzu ƙawata ya za a yi? Bari na nemo Ifritu Zallalilu na ji ko da taimakon da za mu samu a wurinsa. Yauwa, nemo shi, kin ga ko yanzu na tuno jiya na aiki Ifritu Jamairu wurin Salimat ya tsotso wa dodon Oga Barbushi jininta. Dakatawa ta fi ta yi, "Oya to, nemo shi mu ji ya an yi nasara ko kuwa, daga nan sai mu samu haske a wurin sama." Kwalbar ta je ɗaukowa inda ta ɓoye, ta gan shi ya yi jajir. A tsorace ta ja baya, ta fi ta matso ganin abin da ke faruwa. Ta juya da sauri ta kwashi takalmarta da ki ta fice a guje tana faɗin, "Hannatu, bala'i ya sako maki." A guje Momi ta rufa mata baya tana faɗin, "Ta fi su, kada ki yi min haka please." Tana kunna motar Momi ta faɗa ciki, mahaukacin hon ɗin da ke saki shi ya ruɗa gateman ya rasa ina zai dosa. A fusace Momi ta fito ta soma dalla masa marika sai da ta yi masa biyar masu kyau, sannan ta hankaɗa shi, "Open the gate, illiterate man." Ta furta cikin tsawa, kuma har lokacin ta fi su bata daina latsa hon ɗin ba. Hakan shi ya janyo hankulan ma'aikatan gidan suka fito suka yi tsaitsaye cike da tsoro. Jiki na rawa, fuska duk ta jike da gumi. Baba Ila ya buɗe gate, ta fi ta fice da gudu. Momi ta rufa mata baya har tana faɗuwa, amma ko kulawa bata yi ba. Ita dai burinta kada ta fi ta tafi ta barta cikin masifar da bata san yadda za ta yi da ita ba. Lekawa Jabir mai bawa fulawa ruwa ya tabbatar su Momi sun bar wurin, sannan ya dawo ya soma kwasar dariya yana gwada yadda Momi ta yi sanda ta faɗi. Aiko duk suka ɗauki dariya suna faɗin, "Allah ƙara." Mama Gajiya ce ta raka masu tsawa suka yi tsit, ta dubi direban, "Malam Musa, mu je ka sauke ni gidan Dada." Amsawa ya ɗauko mota suka fice, ma'aikatan na yi masa a dawo lafiya. Mintoci 40 Chief Dr. Mashkur ya ɗauka don ganin daidaituwar numfashin Murjana. Ya fito daga ɗakin kansa sunkuye, Abba ya tare shi cikin rawar murya ya ce, "Dakta, ya?" "Abba, kwantar da hankalinka, tana da rai, dama matsanancin tsoron da ta ji ne ya haifar mata da sumewa. Yanzu alluran da muka yi mata ma na sakinta za ta dawo normal." "Alhamdulillah," Abba ya furta cikin farin ciki. "Yanzu dai ba ta tare da wani rauni ko?" "I Abba, lafiya lau take, yanzu ma za ku iya shiga ganinta, amma dai kada a tashe ta har sai ta farka don kanta." "To dakta, Allah yi maka albarka ya baka mata ta gari, mun gode." "Amin Abba," ya amsa yana kallon Mabruka ta gefen ido. Murmushi ta sakar mashi. Abba ya nufi ɗakin, Madina ta bi shi tana yi masa wata magana cikin raɗa. Waiwayowa Abban yayi sanda ya isa ƙofar ɗakin. Mabaruka ta yi hanzarin ture Mashkur da yake tsaye dab da ita kamar zai rungume ta. Girgiza kai ya cikin murmushi ya tura ƙofar room ɗin ya shige. Madina ta kanne mata ido ɗaya. "Kai Dina, ciwon kai ce ke kam," ta ce cikin ranta. Kamar za ta yi kuka ta dubi Mashkur, "Ka gani dai ko? Me fa?" Ya furta cikin rashin damuwa. Harara ta cilla masa, matsowa ya kamar zai faɗa jikinta, ta saki ‘yar ƙara ya ja baya yana dariya. Wasu nurses da ke kallon su suna taya shi. Da gudu ta nufi ɗakin da su Abba suka shiga. Sosa sumar kansa ya yi, girgiza kai ya nufi ofis nasa, zuciyarsa fari ƙal. Tafiya suke yi sosai sai da suka fito wajen gari, sannan ta gangara cikin wani ɗan daji. Ta yi fakin a ƙasar wata bishiya mai yalwar ganye wacce ƙaton dutse ya mata rumfa. Fitowa suka yi suka nufi cikin kogon dutsen, abin mamaki. Ƙaton fili ne a cikin kogon. Zama suka yi, tafi ta ɗauko kwalbarta na tsafi ta yi wasu surutai, take iska mai ƙarfi ya soma kaɗawa, zuwa can wani mummunar halitta ya bayyana ransa a ɓace. Sujjada suka yi, "Ranka shi daɗe, Ifritu uban ifritai. Tausayi da imani ba sa da mahalli a ruhinka. Ga mu gare ka da ƙoƙon mu, a taimaka mana a ba mu haske akan abin da ke faruwa, ba don mu ba." Tafisu ce ke faɗar haka.
Wani gunji ya yi, kogon dutsen ya ɗauke amo mai sauti, ya ƙwalla ihu, duk suka miƙe a firgice, ya nuna wa Momi, "Kin yi sanadin mutuwar ɗan uwana Jammairu. Sakamakon tura shi aiki mai haɗari da kika yi, don tun da ya doshi gidan ya soma fuskantar matsalar rashin gani. Da ƙyar ya samu ya shiga gidan, amma sai tun kafin ya yi wa matar komai ya kuma makanciya, kuma wani lamari da bai san ko meye shi ba ya soma ƙona mashi ɓarin jiki, yana dab da halaka Barbushe. Ya fito ya cece shi. Abin da ya sanadin lalacewar aikin da ya yi shi ya yi ɗin don samo muku mafita, yanzu haka ya bar yankin nan tun cikin dare. Ya ce na sanar muku da ba shi ba ku, in kuma kuka nemi ganinsa to tabbas sai ya halaka ku, kun ɓace ɓat a doron ƙasa. Kuka suka saki Momi har da su fitsari, wani mahaukacin dariya Ifritin ya kuma saki, zuwa can ya daka masa tsawa. Take suka yi tsit, jikinsu sai rawa yake yi. In kun yarda yanzu ni ne uban gidanku, ko me kuke so wurina za ku riƙa zuwa, kuma dole ku bar wannan shegen bokan naku da kuka samu don shi ya lalata muku lamuranku da Oga Barbushe. Mun amince, suka faɗa a tare. Ihu ya saki tare da hura iska, wurin ya soma girgiza. Ƙasa ya soma darewa. Wuri ɗaya suka haɗe wannan karan Momi zawo ta saki yayin da Tafisu ta saki fitsari. Tashi, tashi ku tafi, ku buƙatar ku ta gama biya, ɗiyoyin banza a sararru. A guje suka fito kogon, cikin mota suka faɗa suna mai da numfashi. Kin cuce ni Hanna, da ban rako ki ba, da duk ban fuskanci wannan izayar ba. Jifa ki gani fitsari na yi don tsoro. Momi na shirin yin magana suka ji saukan wani abu ɗib a backseat. Juyowa suka yi, jikinsu na rawa. Katon trolley suka yi arba da shi, Tafis ce ta yi jarumtar buɗewa. Wani ihu ta saki tana ƙyalƙyala dariya. Gaba ta kai ni, wannan tafiyar nasara ce. Mafarki na zamo hamshakiyar mai kuɗi ya tabbata. Leƙowa Momi ta yi, kuɗi ne a shirye cike da jakkan. Hannu ta miƙa za ta taɓa. Kul kika taɓa shi har sai kun amince cewa duk bayan wata ɗaya za ku bani jinin jariri. In kuma kun ƙi aminta, to tabbas yau jininku shine zai zamo ruwan shana. Dan ni ba irin wancan sokon ba ne Barbushe da yake lallaɓa ku ku yi ta ƙaruwa da shi. Ba ku bashi komi da zai ji daɗin shanawar rayuwa. Dafe ƙirji suka yi cike da tashin hankali. Su Mama Gajiya na isa gateman ya sanar da su Dada ta tafi Zaria. Gida suka juya, hankalin mama a tashe, sai addu'ar samun lafiya take ta yi wa Murjana. Hospital. Zaune suke sun saka ta a tsakiya, Abba kuma zaune saman chair na bata tea a baki, yana kuma yi mata hira, sai murmushi take yi, kamar ba ita ce aka kawo ranga-ranga ba. Abba, Momi ba ta da imani, dama Mabaruka ta jima tana sanar da ni hakan nake aminta, amma yau na tabbatar da idanuna. Madina ta ce hakan tana mai sakowa ta kwantar da jikinta a bayarsa. Fatima, kira doctor ya duba min jikin Munawwara don na ji jikin nata da zafi. Da sauri ta tashi, "A'a Abba, lafiya ta lau, kawai firgicin ɗazu ne ya sanya min zafin jiki." Murmushi Mabaruka ta yi tana kallon ta. Abba, bari na kira shi, ko da allurai biyu ne ya bata. Jimin muguwa dai, sai dai in ke zai bawa allura. Dariya Murjana ta soma, Abba shi ma dariyan yake yi. Aka Dr. Mashkur ya same su. Kallon Mabaruka ya ga ita murmushin take yi. Jinjina kai yayi ya matsa dab da ita. Na fahimci dariya wuya yake yi maki. Ya ce a hankali. Ita kaɗai ta jiyo shi. Ji ta yi ta kamar bata ji me yake cewa ba. Duba jikin Murjana yayi ya ɗan rissina gaban Abba. Za ku iya tafiya gida. Allah ya ƙara lafiya. Amin doctor, amma kai haka ake yi? Nan ce zan je biyan bill sai na samu ka biya. Sosa kansa ya cike da kunya, ai ba komi Abba. To madalla, an gode, Allah ya sa a gama da mahaifa lafiya. Amin Abba. Miƙewa yana yi wa Mabaruka sign da ido da ta biyo bayansa. Make kafaɗa ta yi ta tura baki. Madina ta matsa kunnenta ta yi masa raɗa. Dalla banza, ki je ku zanta mana. Harara ta sakar mata, ja da baya ta yi, Abba ka yi mata magana da ta tafi kiranta da Dr. Mashkur ke yi mana. Duka ta kai wa bakin nata, ta yi saurin kaucewa. Murmushi Abba ya, Munawwara, wani kunne Allah ya baki da ke kaɗai kika ji kiran da ya yi wa Fatima? Abba da idanu ya yi maganar ai. Ni ma na gani Abba, Murjana ta tabbatar masa. Kallonsa ya sauke a kanta, ta yi hanzarin sunkuyar da kai ƙasa. Sunanta ya kira, ta amsa ba tare da ta ɗago kai ba. Ya ce, to yi maza ki tafi kiran da yake yi maki. Daga can kya same mu cikin mota. Cikin yar dariya Abban ya ƙarasa maganar. Dafe goshinta ta yi, kunya kamar ta nutse a wurin. Knock aka yi suka amsa, wata nurse ce ta shigo, ta gaida Abba sannan ta dube su, cikin kuwa ce Mabaruka? Da yatsa Madina ta nuna ta, "Okay, ki zo, Dr. Mashkur yana kiranki. Ya ce za ki amsar wa patient magani."
Ba tare da ta jira amsawarta ba ta fice. Abba ta kalla kamar za ta yi kuka don har ƙwalla sun cika mata kwarmin eyes. Girgiza mata kai yayi, tafi ki amso mana, muna jiran ki a nan. A hankali ta nufi ƙofar fita. Madina da Murjana suka kwashe da dariya. Yau wa yarana, don Allah kada ku sake ku faɗa wa kowa abin da ya faru, kun ji? To Abba, suka amsa. Allah yi muku albarka. Amin. Mabaruka ta amsa sanda take shigowa. Kambu. Allah Abba, laɓewa ta yi, ba inda ta je. Ta je kiran dakto ɗin kaji? Dina, ku tashi mu je. Abba ya datse maganar. Fitowa suka yi, Mabaruka ta fakaici idanun Abba ta sakarwa Madina rankwashi. Ta yi hanzarin komawa gefen Abba. Hajiya ta fi su, shin me yasa kika ƙara ɗebo mana jafa'i? Yanzu ina za mu kai waɗannan maƙudan kuɗaɗen da bamu san iyakarsu ba? Dalla banza kawai. To madam. Ba wani jafa'i, hanyar rufuro asiri kowace iriya ce ina cikinta, kuma da kike maganar ina za mu kai su, muna da inda ya fi bank ne, can za mu kai ajiya mu riƙa zarar kayan mu hankali kwance. Ta fi su, kina da ƙaramin ƙwaƙwalwa kam, waɗannan uban kuɗaɗen zaki ce a kai banki? To bari ki ji, muna fita da su tun kafin mu kai ga isa bank ɗin za mu shiga hannu. Oh, da alamar fa ki zai iya mana haƙun ‘yar uwa. Ki dai sake tunani a kai. Ganin sun rasa madogarar dafawa sai ta fi ta ja trolley da yake mallakinta ta kai ɗakinta. Momi ita ma ta ja nata zuwa room ɗin ta fi don ba ta jin za ta iya kaiwa gidanta yanzu. Sunsuna ta tafi ta yi sanda suka gama yi wa kuɗin nasu ma'adana. Kamar wani warin kashi nake ji a cikin Hajiya Hanna, ta ce tana kuma buɗe ƙofofin hancinta. Babu kama shi ne don gudawa na ta tsugawa tun muna cikin kogon dutse saboda da tsabar gigicewa. Wani tsalle ta fi ta daka tana nuna ta da yatsa, sai kuma ta kwashe da dariya har da faɗuwa tana faɗin, ni kan bawali kaɗai na yi ta tsiyayarwa. Dariya momi ta soma ɓaɓɓakarwa ita ma. Haka suka yi ta kwasar dariya kamar masu tambotsai. Bayan sun yi mai isar su sun gaji, sai momi ta faɗa toilet ta gyara jikinta. Ta sanya kayan tafi su suka dawo falo. Momi ta buga tagumi, cire mata tagumin tafi ta soma magana. Hajiya Hanna, dole ki cire zafin kishi a lamarin zamar ku da Salimat. Ki nuna mata kina son ta na haƙiƙa, ta nan hanyar kaɗai zaki ci nasara a kanta ba tare da ta ankara ba. Kuma yanzu in kin koma ki daure ki bawa ƴan labai haƙuri tare da yarinyar da kike jefo, amma kafin nan ki soma isa gidan Dada don kamun ƙafa. Ok, thank you ƙawata, zan jarraba shawarwarinki. Hakan ya kamata, kuma ki yi ƙoƙarin gyara mu'amalar ki da ma'aikatan gidan ta hanyar kula da su da kuma yi masu kyautar bajinta, tunda yanzu ba kya da matsalar kuɗi. Ki yi bishashar ki yadda kika so, kuɗi yanzu muka fara samun su. Dariya suka saka tare da tafawa. To yanzu in ƙarshen watan yayi, a ina za mu samo masa jaririn da zai sha jininsa? Kai Hajiya Hanna, ke dai wannan lamarin ya dame ki. To ina son ki kwantar da hankalinki, in dai jariri ne ba mu da matsalar samunsa. Ina da ƙawa likita ce, tare muka shigo yawar duniya, don ita ma iyayenta sun yi Allah wadai da ita. Ita ɗin masoyiyar kuɗi ne ainun, don haka ita za mu sanya tana nemo mana jarirai, saboda tana da asibitin sirri wanda take zub da ciki da amsar haihuwar yara marasa uba. Kin ga da zarar an haifa sai mu saya da kuɗi mai yawa mu kai mishi ya ajiye, in mun ga da fargaba sai mu riƙa bashi duk sati biyu, shi kuma ya yi ta bamu kuɗaɗe muna shanawar mu. Na ji wannan Hajiya, to shin yanzu in Usman ya sake ni ina zan dinga samun mafaka? Ji banza dai. Ta yaya za ki yi wa kanki wannan mugun fatar? Gabana ne yake faɗuwa, tsoron hukuncin da zai yanke min nake yi. Kin san dai surkullenmu baya yi masa komai. I haka ne, amma ai manufata kenan. Na sanya ki gyara mu'amalar ki da ma'aikatan gidan, ki dama da ma sauran dangi ki. Haka dabarar danna kishin ki duk yana cikin ƙarawa igiyoyin auren ki danƙo, saboda gudun kada ki yi sake ya sake ki. Dan har hakan ya afku to ni da ke mun raba jiha, saboda na san ko sati ba za ki yi ba al'umma za su gano muguwar sana'ar ki. Amma in kika jajirce kika riƙe auren ki ta hanyar kissa da kisisina, to ko me za ki ba mai saurin ganowa, saboda mijinki yana da kuɗi, kowa zai yi zaton wurinsa kike samun kuɗin da kike yi wa duniya bishasha. Al'umma su yi ta sanya miki albarka, nan ko sallah ma mantawa da ana yin ta kike yi. Da fatan kin gane manufata. Ta ƙarashe cikin ɗage gira. Wani runguma ta kai wa Tafisun tana ƙyalƙyala dariya. Godiya nake da samun ki a matsayin aminiya. Ni ma haka mai Hanna. Daga nan suka miƙe ta wa Momi rakiya zuwa bakin titi. Sai da ta ga shigarta Nafef sannan ta jiyo cike da farin ciki. Momi kuwa gidan Dada ta yi wa mai Nafef kwatance ya kai ta don soma gabatar da sabon ƙudurinta na ladabi da kyautar bajinta.
Kafin su isa gida, Abba ya shiga da su wani haɗaɗɗen restaurant, kowa ya zaɓi abin da yake so suka nufo gida. Yana kuma jaddada masu bai son kowa ya ji zancen faɗowar Murjana da sanadiyarsa. Ko da suka isa gida, Abba tara masu aikin yayi, ya sanar da su ƙudurinsa na rufe sirrin, hatta da Mama Gajiya sai da ya gargaɗe ta. Manufarsa shine kada Ummi ta ji ta nemi rabuwa da shi, don ya fi kowa sanin ba ta son tashin hankali a rayuwarta. Shi yasa yake son rufuwar lamarin, amma ba don haka ba da lalle Momi sai ta yaba ma aya zaƙi, amma ko yanzu ba ƙyale ta yi ba, sai ya hukunta ta daidai da laifinta. To masu sauraro, a nan za mu dakata, ni Mami ba nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Assalamu.